Idan ka gode wa Allah maɗaukin sarki, to ka yi turke ne ma ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya maka. Ba turke kaɗai ba, ka ƙara wa kanka dama da kuma samun ni'ima ne na Allah maɗaukin sarki, don Allah sai ya ruɓanya maka, ya ƙara maka. To idan aka ce godiya, ya ku ‘yan uwa, aƙalla ana buƙatar ka kasance ka siffantu da waɗansu abubuwa guda uku. Na ɗaya, ya zama cewa a zuciyarka kana da yaƙinin cewa babu wanda ya maka wannan abin face Allah mai girma da ɗaukaka. Ka samu wannan yaƙinin a zuciyarka. In kai haka, ka ɗau mataki na farko na godiya kenan. Na biyu, harshenka ya furta, "Ya Allah, na gode maka, alhamdulillah." Na uku kuma, gabanka su tabbatar da godiyan ta hanyar yin da'a ga Allah maɗaukin sarki da kuma guje masaɓa mishi da wannan ni'ima da Allah maɗaukin sarki ya maka. Idan kai haka, to ka cika wasu sharuɗa daga cikin manyan sharuɗa daga cikin sharuɗan gode ma Allah maɗaukin sarki. To ya ku uwa, dole mu ci gaba da gode wa Allah maɗaukin sarki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa, kamar yadda na faɗa a hadisin, mafi girman addu'a da bawa zai yi shine ya gode ma Allah maɗaukin sarki. To amma ya ku uwa, akwai kuma wani abin takaici. Abin takaicin shine kasancewar mu ‘yan adam bayi ne mu masu saƙo, babu yadda za a yi mu rayu face muna saɓa wa Allah maɗaukin sarki. Amma abin da ake so shine mu nemi gafaran Allah maɗaukin sarki. Hadisin Anas ɗan Malik, manzo sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar mana cewa duk wani ɗan adam da ka gani mai sabo ne, mai laifi ne, amma mafi alheri a cikin masu saɓon shine wanda yake neman gafaran Allah maɗaukin sarki. To abin takaicin da na faɗa ɗin shine kasancewar Allah ya ni'imta mu da ni'imomi, to duk lokacin da za mu saba mishi sai ka ga mun yi amfani da ni'imomin nashi ne subhanahu wata'ala. Bari ba mu ƙaramin misali, walillahi al-mathalul a'la. Kamar yanzu kai ne ka ɗauki maƙudan kuɗi ko kuma wani abu mai amfani sai ka ba wa mutum. In kuɗi ne, sai ya amfani da dukiyan da ka bashi ya cutar da kai. Yaya za ka ji? To haka muke ga ni'imomin Allah maɗaukin sarki. Allah ya ni'imta mu da ni'imomi, sai muke amfani da ni'imomin kuma muna saba mishi. Duk lokacin da ɗan adam zai saba wa Allah maɗaukin sarki, aƙalla ba a kasaru ba, yana amfani da ni'imomi sama da 10. Zan lissafa mana kaɗan daga ciki. Sama da 10, ban ce 10 kaɗai ba, ya fi 10. Na farko, ƙwaƙwalwa. Don babu yadda za a yi mutum ya yi abu face sai da ya yi tunanin abin. Na biyu, zai saboda haka ya amfani da hankalin shi, ni'imar hankali. Can kuma waɗansu suna neman hankalin ba su da shi, mahaukata ne su. Na biyu, kana amfani da iska da kake shaƙa na Allah maɗaukin sarki. Nawa ka biya? Ka je asibiti ka ga kuɗin da ake biya na oxygen. Ka yi amfani da iska da Allah maɗaukin sarki ya baka, ka kuma saba mishi bayan ga ƙwaƙwalwan. Sannan na uku, ka yi amfani da gabanka, wanda waɗansu suna nan kwance. Ka je asibiti ka ga waɗanda suke fama da cutar paralysis misali, za ka ga ga sunan ga gaban amma ba su iya amfani da gaban. Yau cikin ikon Allah na ga wani bawan Allah, abin har ya ban mamaki, na rinka gode ma Allah maɗaukin sarki. Gurgu ne, to amma abin da ya ban mamaki, sai na gan shi ya shiga mota kuma yana tuka motar shi. Sai nake ce duk yadda aka yi wannan, akwai wata dabara ko wata hikima da aka yi a motar nan da yake iya tuka ta. Amma ni kawai sai dai in tashi in je in buɗe mota in shiga in tada in tuka ba tare da wani. To sai ka ga mun yi amfani da gabbai da Allah maɗaukin sarki ya ba mu wajen saɓa mishi. Daga cikin ni'imomin da muke amfani da su wajen saɓa ma Allah maɗaukin sarki shine ƙasar da Allah maɗaukin sarki ya halitta mana. To kamar yadda na faɗa, ba zan kawo su goman da na ce aƙalla aƙalla 10 ba, ba zan kawo su ba. Bari mu ci gaba da maganar da za mu yi insha Allah. Hadisi ne na Abu Hurairah zan so mu ɗan tunasar da kanmu akai. Hadisi wanda kusan ya shahara, ɓangare ɗaya ake ɗaukowa na hadisin, amma hadisin ya fi haka tsawo, saboda haka zan ɗauko daidai wannan gabar da ake ɗaukowa na hadisin mu yi magana akai. Hadisin Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ma ya rawaito. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, man kana yu'minu billahi.